Ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsugunni.
Da aka yi.
Wai me kake? Ashe halinka ba zai taɓa canzawa ba, Ukasha.
Gana halina bai taɓa canzawa ba. Halina yana nan yadda yake.
Hauwa fa na kana leƙe fa tana karatu a aji.
Ai mana to na leƙa wanda nake so laifi ne?
Amma dai ka san cewa ni da kai soyayya ce ko?
Wait. I think I've warned you several times. Dan girman Allah kada ki ƙara kama wannan magana. Mu ji gida da wannan magana. Kin ji ko?
To ina son ka kuma ina bala'in ƙaunar ka. Saboda haka gara ma ka cire Hauwa tuntuni a zuciyarka. In dai ina raye ba za ka taɓa yin soyayya da Hauwa.
Ni kuma wallahi tallahi ba na son ki, kuma har abada ban taɓa son ki ba. Hauwa nake so, ba ke ba Aisha.
Dole sai ka so ni kuma ina son ka.
Oh my goodness. Ba na son wannan magana, kin na ga miki ko?
Kake sa hannu ka duka mace? A duk sanda na duka Khadija, kai ne wanda kake fara nuna ɓacin ranka. Ni faɗa da kai ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ashe kai ma za ka iya. Yanzu ne ka fahimta cewa duk mutumin da ya ce yana son ka, kai kuma ba ka son shi, za ka iya aikata mai komai. Khadija kawai cewa ce tana so na, na ce ba na son ta. Amma ka duba daga baya sakayyar da ya same ni. Allah ya jarabce ni da son Khadija kuma ta dawo ba ta so na. Balantana kai da ka ce kana son Aisha, kuma yanzu ka dawo ka ce ba ka son ta. Kada ka sake ka aikata wannan kuskuren, domin sakayyarka ba za ta yi ma kyau. Ke kuma ina baki shawara, Okasha ya riga ya cuce ki, ya yaudare ki, ba son ki yake ba, Hauwa yake so. Saboda haka ki yi haƙuri, domin idan kika yi ta bibiyar shi zai ta wulaƙanta ki ne, hakan kuma zai cutar da ke. Gwara yanzu ki mai da hankali akan karatunki, domin Okasha ba zai taɓa son ki ba. Ke kuma ka guji sakayyar da za ta yi. Ka gane ko?
Kai! Me zan gani haka? Allah ya kama ku a kan ido da aka yi komai wallahi.
Dan Allah ka rufa mu asiri. Dan Allah.
Wani ba ma haka a makarantar bayan vice principal ya zo kun yi magana kun ce.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Idan Allah ya kira mutane baki da Allah. Malam ba na haƙuri, ina ce a nan aka yi magana aka ce ba maganar soyayya a makaranta. Wai ni tsaya ma tukuna, Hauwa kake so ko Khadija?
Ka yi haƙuri mana, Adamu Hussein. Kana daga murya mutane suka ji ba. Kaga, ina da wata 200 nan zan ba ka ita.
Ba ni naira 200. Ba zan ansa ba. Kai tsaya to, abin da zai faru tun da dai abin da ya faru haka. Yi shi mu da mu rufa ma juna asiri, ka 5,000.
Adamu Hussein, ina da 5,000, ka yi haƙuri mana, dan Allah ka rufa mu asiri.
Ba za ka iya ba.
Zan iya taimakon ka a wajen jarabawa, ka gane? Ka taimaka.
Damar taimako na kake rana hakori kamar a kan kuɗin makaranta ban biya ba.
Adamu Hussein, ka yi haƙuri.
Sai na gaya wa vice principal.
Ka je ka same shi ka lallaɓa shi, ni kai ya ja a kore ni.
Shi kenan.
In aka kore ka ko in aka kore ni.
Baka da hankali ne?
Malam ya haƙuri, ba wannan ba. Na kama ana soyayya ne a makarantar nan da malam da Hauwa. Eh.
Soyayya?
Soyayya.
A cikin makarantar nan?
Malam da Hauwa, mu je ka gane ma idonka.
Suke ta yin gama.
Kace mun suna soyayya.
Soyayya mana kuke malam ko? Ba soyayya na bari kuna yi ba.
Kana so ka raina mun hankali kenan.
Wai me ke faruwa ne malam?
Ina ofis zai same ni ce malam da wasu suna soyayya. Wannan soyayya suke ko karatu?
Malam, soyayya da bari suna yi.
Za ka raina mun hankali kenan.
Kai, shari za ka yi mu? In rasa wanda zai soyayya da ita sai ɗalibata? A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Haba malam, dan girman Allah ka faɗa gaskiya mana. Hauwa, ba soyayya da kuna yi ba.
Kai, ana magana kana magana.
Kaga mana, karatu ne bata gane ba. Shi ne nake dan tunatar da ita. Amma ni za ka mushe ka ce ina soyayya ɗalibata. Haba.
Malam, ka ji tsoron Allah musu.
Haka ne kai. Kaga wannan tantirin ɗan iska ne a makaranta. Baya ji. Kai yanzu shirin naka ma ya wuce akan yan uwanka ɗalibai, ya dawo kan malamai. In rasa da wanda zan yi soyayya sai da ɗalibata.
Hawa, ki ji tsoron Allah, ba soyayya da yi.
Ana magana kana magana. Na san zan iya doka kai shi. Daga yau aka ce ka zo ka yi irin munafunci haka ba za ka yi ba. Kneel down. Kneel down.
Malam, ku taimaka mun mana ni
Ba ka ci gaba. Sha. Daga yau ka sake zuwa mun da ganin wannan sakarci. Na gaya ma. Tashi je kama kusa a ofis. Je ka kama kunni.
Sorry, za ka wuce ko ba ka wuce ne? Ana magana kana kallon mutane.
Ofis.
Kaga naka ce.
Ina magana.
Kaga. Ina da zuwa ofis da kama hukumi a wajen.
An jima ka zo ka same mana magana.
To shi ne ranka yi.
Kasha! Haba! Haba! Sai kiran ka riƙe ta yi baka ji ni ba da Allah. Amma wani yunwa abinda zan gaya ma ya fi ma ka mutu da yunwa ma ba ma wannan ba.
A ba mai ba.
Haba.
Khadija, na ji abubuwan duk da suka faru tsakanin ke da Usman. Ina so ki sani cewa Khadija, ina nan akan bakana. Ina son ki, Khadija. Ki karɓi uzuri na ma, Khadija.
Malam, tabbas maganan ka gaskiya ne, na daina son Usman. Ina so in roƙe ka. Dan Allah malam, kada ka ƙara furta min kalmar su. Ni yanzu kwata-kwata a rayuwata ban so in ji ma ana faɗan su.
Haba Khadija, din ki so mutum bai so ki ba, shi ke ki daina soyayya?
Lalle ma malam, abincin amana ne haka? Ai wallahi baka taɓa tunanin zan fito in ganka ba.
Kin ga Hawa, ba haka ba ne. Zo ki ji mana, zo ki ji mana. Haba Hawa, ki me yasa kaman baki da wayo? Da ni da ke fa muka zauna muka shirya wannan abu. Saboda kada sauran student ɗin su gane cewa ga halin da muke ci tsakanin.
Ai ni da na fito na gan ku tsaye kai da ita, zuciya na ta kasa daurewa ne, shi yasa har na zo na maka magana. Saboda ka riga ka san magana tsakanin ni da kai yayi nisa a gida.
Haba Hawa, ba saje nake yi ai. Kin gane ko? Ki kwantar da hankali.
Ok, wala har na ji daɗi da hankali na ya tashi.
Ko ke fa? Yanzu bari in ji. In same ta sai in kare ki.
Ok, to shi.
Hawa, haba Hawa. Ina kan hanyar komawa gida, Adam Hussein ya tare ne ke gaya min cewa ya ganki a cikin class, wani katon banza yana baki sweet a baki.
Ni ne katon banza?
Kai ka sha malam ɗin kake ce makatan banza?
Look, Hawa, bai kamata a ce kina ma haka ba a yanzu, don girman Allah. Kin fa san fa yadda muke soyayya, yadda muka tsara soyayya nan da ke. Ta yaya za a ce ki zo kina bi mu wannan malamin? Wannan malamin da ke gani shine soyayya da Khadija, shine da waye, shine da waye. Sannan kuma zo same ki daga baya, kuma har zaki tsaya kina sauraron shi dan girman
To sai ne, dakata, ai ban na gaya maka komai da yake tsakanina da malam ba koyi maka ba ko shi nake so.
Dakata babe. Okay. Ku yanzu rashin kunyan naku har ya kai ga za ku zo ku tare ni a hanya. Kuna gaggaya min maganganu ko?
A'a malam, ba wani maganar duka ko kuma wani maganar rashin kunya wannan magana. Ta yaya za a ce ku da kuke malamai, ku kuka saka doka a cikin wani makarantar cewa a daina soyayya, amma wai samu labari a ce ga kata a cikin class kana ba mu budurwa ta sweet a cikin baki?
Waye budurwarka? Da aka ka ƙara ce mun budurwarka. Kuma da ka tare mu akan hanya kake wani ihu kake faɗa. Dan saboda malam ya bani sweet ne a cikin makaranta. To ni yanzu zan bashi a gabanka. Sai in ga abin da ka isa kai.
A gabana?
Eh. Haba Hauwa, abin da kake tunanin yi kai.
Ba kasha. Gaskiya ka bani mamaki wallahi, ban taɓa tunanin haka daga wurinka ba. Duk wurin da ka gama mun cewa muna zuwa zaka naushe shi a baki. Na rantse da Allah inda ni ne ko muna zuwa zan naushe shi a baki.
Da a ce baka zo ka same ni ba ina cikin tafiyata, ba zan ji wannan munafuncin naka ba. Balantana an ga wannan bakin ganin ba. To wallahi tallahi, let me warn you, next time ko me zai faru ka ƙara zuwa ka ce zaka same ni. Wallahi tallahi sai na zo.
Allah ka gunna Allah.
Na gaya maka kaka ƙara min kalan wannan magana. In dai ba za ka gaya min magana ta alkhairi ba, to kada ka ƙara tunkawo wani da maganar soyayya a in ji shi a cikin bakinka.
Amma Khadija, ya kamata ki fahimci abin da
Khadija, wajen ki na zo. Kaga kai, za mu yi magana, ka babu waje ko?
Eh malam, ba fa inda za ka. Ƙarya kake yi, kai baka ji abin da ta faɗa ma ba ne? Eh? Baka da zuciya ne? Ka haƙura da ita mana. Tun da ce ba ta son ka, ka haƙura da ita. Kai baka da zuciya ne wai?
Ina so ku sani cewa Khadija ba ta taɓa son ka ba. Mafarkin da kai da Khadija ba zai taɓa zama gaske ba. Banza kawai.
Kai baka ji wani inda na maka ko? Kana cewa soyayya na da ni da ita ba zai yi ko? Ka ci sa'a.
Rabi'u, wannan irin banzanci kake yi haka? Ina so ka sani duk faɗan da za ka yi to ba zai sa ka burge ni ba. Kuma duk abin da za ka yi ba shi zai sa in so ka ba. Shi ma Usman ɗin, ai na gaya mai cewa ya haƙura, na daina san shi. Kuma ina so ku sani, Na daina son ku, ku haƙura, ba na son ku, ba na son ku.
Na kwana, malam.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Na gayyace ka ne dama akan maganan yaran nan, abubuwan da ke faruwa a makarantar nan. Kwanakin baya abin da ya faru a asibiti a gabana komai da komai ya faru. So jiya na fito sai na ga suna faɗa akan soyayya da kai da wani ma kusa ya rasa ran shi. Sai na musu faɗa na ce dai ina son kowa ya zo ya kawo iyayen shi. Abin da ya faru kenan. Muna da iya ƙoƙarin bakin mu akan mun ga komai ya zama daidai. To amma dole kuma iyaye sai kun sa mana hannu a ciki don ba za mu yi aikin mu kaɗai ba. Maganan kenan dama da ya sa na kira ka.
Wani waya ne da ke a gida?
Daddy, na maka alƙawari ba zan sake ba, kuma in Allah ya yarda ba zai ƙara faruwa ba.
Aure ke so ko karatu? Aure ke so ko karatu?
Karatu.
Kada yake. Zan je gida in tunani, kuma zan yanke hukunci. Idan kaka ta dawo makarantar nan, na zaɓi karatu. Idan ba ganta ba, na yanke hukunci zan mata aure. Kai ne sha gaya maka.
Ka sha gaya mu.
Ce ba na son ganin bakin fuskar ka.
Malam, kada ƙara zagi. Makaranta ne ko gidanka ko wurin aikinka?
Makaranta ne. To amma me na bibiya na?
Wai kai malam, ta zan bibiye ka? Saboda me? Me ka tsare mu zan bibiye ka?
Dan me zan ganin ka?
Baba, dama ka san baban Khadija?
Baban ka ne dama? Ɗana ne shi, kuma jini na ne shi, ko ban isa haife shi ba ne.
Kai da kuyan gaba sha ruwa na baka ci.
Wannan kalaman da kanka kake.
Ka ƙara gaya mu magana. Ka ƙara gaya mu magana. Kai!
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Muhammad Fulani, darakta na shirin ɗin fim ɗin So Halitta. To ba abin da zan ce ma mutanen da ke kallon shirin fim ɗin So Halitta sai dai in yi godiya. Sannan ina godiya da dukkan shawarwarinku da kuke da comments da kuke ta yi akan yadda kuke son shirin So Halitta. Ba abin da zai ce muku sai dai in ce muku Allah ya saka da alkhairi. Haƙuri da zan baku a bisa wani matsala da muka samu wanda ya taɓa shirin fim ɗin So Halitta sosai. Rashin sakin episode ɗin da ba ma yi akan lokaci duk sati-sati, sai muna kaiwa duk bayan wata ɗaɗɗai kafin mu saki episode ɗin. Wasu da yawa sun ɗauka cewa an ma daina yin shirin ɗin fim ɗin So Halitta. Ku yi haƙuri, amma muna jawo hankalin jama'a cewa So Halitta ya dawo, domin yanzu aka fara So Halitta. Muna nan da episode da yawa wanda za mu kawo muku domin zai nishaɗantar da ku. Na tabbata nan gaba Za ku fara jin daɗin So Halitta, domin har yanzu ba a yi komai ba a cikin shirin fim So Halitta. Kuma muna nan muna ƙoƙarin kawo muku shirye-shiryenmu da zai nishaɗantar da ku a YouTube channel ɗinmu na So Halitta. Na gode.